نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 15 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 29 ga watan bakwai shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan shine darasinmu na 237 ko? Za mu tashi akan hadisi na 1400 ni dai a wurina. Malam ya ce wa an Ma'qil ibn Yasar.
To mu gare mu ana bi da
Ba mun yi shi ba?
Ba yi shi.
A ba yi shi ba ko? To hadisi na 1399, 400 ba ɗaya. Na zaman karanta shi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karɓa hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara mashi yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce iyyakum wadh-dhanna, iyyakum a hirɗinku ka shedinku, wadh-dhanna da yin zato, mana ku bar zato, ku kiyaye zato. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato shine mafi ƙaryar zance, shine mafi ƙaryar magana. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Abinda hadisi yake nuna mana ban tsoro daga wato yin zato. Musulmi ya zanki zaton sharri ga musulmi dan uwan shi ko ga musulmi ɗan uwan shi. Shi yasa Allah ta'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ku kaurace ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin sashen zato zunubi ne. Bahaushe ce zato ko ya zama gaskiya zunubi ne. Zato zunubi ne ko da gaskiya ne, in ji Bahaushe, ba in ji Allah da annabi ba. Wannan hikima ce ta Bahaushe domin dai ya nisantar da kai daga mi yawa. To da haka kenan wannan hadisi yana nuna mamu zato baya da kyawu. Wato zaton da aka hana shine zato wanda yake na tuhuma, na zargi, wanda babu wani dalili ga wannan zargin da kake ma mutum. Mun gane ko? Kama a zargin mutum da aikin alfasha, alhali kuma bayi yake ba, babu wani abu da wata alama da ta nuna cewa yana yin wannan aiki, amma ka zanki zargin shi, baka taba ganin shi, baka taba jin labari ba, kawai saboda ka gan shi da wasu mutane waɗanda suka yi ƙaurin suna akan wannan abu so ɗaya. Ina ganewa ko? Misali, ka gan shi da maza, matasa ne ko kuma warin shi ne, amma fasikai ne, fajirai ne, an san su. To ba ka mai hukunci kai ma, tunda baka taba ganin ya tare da su ba, ko baka taba jin wani labari mugu game da shi ba. Ko kuma ka gan shi da wasu mata waɗanda an san su, sun shahara, sun yi ƙaurin suna da aikata irin wannan aiki. Ko kuma ka gan su ga sunan watsatsi a tsirara, sun bayyana sasannin jikinsu, kuma ga ya tare da su. To kamata ya kamar kyakkyawan zato. Yawwa, kamar kyakkyawan zato, ka ce watakila kasuwanci yake, suka ɗauki kayan shi ya biyo su, sai sun biya shi.
Shi kenan ba. Kwarai ko. Ana iya haka nan. Kamar irin wannan zaton, kamar kyakkyawan zato. To irin wannan zaton wanda babu wani dalili, babu wani mafari, ba gaira ba sabab, kawai ka zargi mutum da wani mugun aiki, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To kuma wajibinmu ne mu kaurace ma irin wannan zato din. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tajawaza Allahu amma tahaddathat bihi al-ummatu anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah subhanahu wataala ya yafe ma al'umma abin da ta zanta ma kanta da shi, matakar dai bata hito ta yi magana ba ko kuma bata yi aiki ba. Muna ganewa ko? Yawwa, shi zato malamai suka ce wannan hadisi yana nuna wato mutum ba iya rabuwa da shi, sai dai zato mai kyawu shine wanda zai bijiro ma zuciyarka kuma ka kore shi. Yawwa, mara kyawu shine wanda zai bijiro ga zuciya ya tabbata, kuma haka zan ki gaya ma mutane yau ina zargin wani. To wannan ba ya da kyawu. Ba ka tabbatar da kana zargi sai ka yi bincike. In abin ya zan nama ga zuciya to ba haɗi za ka yi ba, sai ka je ka yi ta bincikawa ka gani abinda kake tsammani ga wani haka ne ko ba haka nan ba ne. Amma mafi kyawu shine ka yi shiru kawai. Yawwa, in ka gani ka rimtsa idanunka kamar baka gani ba, kuma ka yi ta a'udhu billahi, domin kashe dan yayi wasa da zuciyarka haka zargi dan uwanka da wani abu mara kyau. Domin yan uwantaka haka take hukunta, yan uwantaka ta musulunci, ka yi kyakkyawan zato ga dan uwanka kamar yadda kake makan kyakkyawan zato, to dan uwanka ma kai mai irin wannan zato. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce hadisi na 1400, wa amma Aqil bin Yasar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa ma min abdin, babu wani bawa daga cikin bayan Allah wanda yastar'ihi Allahu ra'iyya, Allah subhanahu wataala zai bashi kiyan abin kiyo. Ma'ana babu wani bawa da Allah ta'ala zai shugabantar da shi akan wasu mutane da zai shugabanta, ya mutu kuma ya zo ya mutu, yauma ya mutu, ranar da yake mutuwa, wa huwa ghashul li ra'iyatihi, alhali yana algush, yana cuta, yana zalunci ga talakawan shi waɗanda Allah ya bashi kiyansu. To duk bawan da zai haka a ce har ranar mutuwa bai gyara ba, manzo Allah ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta mai aljanna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Mun gane ko? Saboda haka wannan hadisi wato dalili ne da yake nuna mamu cewa wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci to wajibi ne ya gyara ma waɗanda yake shugabanta, ya masa adalci, ya taimaka masu, ya kare masu, sa'annan kuma ya jawo masu, ya kare masu bala'i, ya jawo masu alheri. Wannan haƙi ne daga cikin haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora ma duk wani wanda Allah subhanahu wataala ya ba ya jagoranci ko shugabanci. A wani hadisi manzo Allah ya ce ma min abdin, babu wani bawa yastar'ihi Allahu ra'iyya, wanda Allah subhanahu wataala zai bashi kiyan abin kiyo, falam yahutaha, bai kewaye wannan abin kiyan ba, bi nasihatin, da nasiha, ma'ana ya ƙyale su haka nan kara zube, bai masa wada kuma bai nuna masa abin da za su yi wanda za su samun ci gaba a cikin rayuwarsu ta addini ko kuma rayuwarsu ta duniya. Manzo Allah ya ce lam yarah ra'ihatal janna, duk wanda Allah ya ba shugabanci bai kyautata ma talaka, matsa musu, zalunta su yake, yana cutar su, to manzo Allah ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba, ba ma shiga ba, ba zai ji kamshinta ba. Kaga wannan dubban tsoro ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mamu game da ainihi kyautatawa a lokacin da Allah subhanahu wataala ya miƙa ma shugabanci na al'umma.
Wani hadisi manzo Allah ya ce ma min amirin, babu wani jagora, babu wani shugaba, yali amral muslimina, wanda zai rungumi da shugabantan musulmi, la yajtahidu ma'ahum, baya ba da ƙoƙari tare da su, ya ƙyale su kawai, kowa ya ji abin da ya ga dama, wala yansahu lahum, kuma baya masu nasiha, illa lam yadkhulil jannata ma'ahum, sai ya lalle ranar alkiyama ba zai shiga aljanna tare da talakawan ba. A wani hadisi manzo Allah ya ce ma min imamin awwalin, ma min imamin, babu wani jagora, wala walin, ko kuma wani shugaba, ba ta lailatan sauda'a, ya kwana dare wanda yake baki kirin, ghashan li ra'iyati, yana mai ha'inci da ainihin cuta da yaudara ga talakawan shi, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta mai aljanna. Wa urfaha yujadu yawm alqiyamati min masirati 70 aman, kamshin aljanna kuma ana jin shi ne ranar alkiyama daga tafiyar da ta kai kimanin tafiyar shekara 70 a duniya. Amma shi ba zai ji ba, ma'ana din nisa aljanna ranar alkiyama sai ka ji kamshinta. Balle ma wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, yan aljanna an kawo masu aljanna kusa kusa take gare su, har kenan kaga suna ta jin kamshinta, na nesa ma ya ji kamshi balle na kusa. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wulliya min amril muslimina sha'an, duk wanda aka mika mai jagorancin wani abu daga cikin shugabancin musulmi, fa amara alaihim ahadan, sai ya nada masu wani shugaba shi ma ƙarƙashin shi, ko minista ko wani darakta ko wani dai wani babba, aka mika mai wani aiki wanda shi ma zai kulawa da shi, muhabatan, ya mika mai ne ba dan ya iya aiki ma, saboda soyayya, saboda ƙauna, saboda saka mai da wahalar da ya sha, wahalar da ya kama aka samu mulki. Bai iya aikin ba, ba aikin shi ba ne, amma aka ɗauka aka jagorantar da shi akan wasu mutane. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan fa alaihi la'natullah, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ka nada bai iya aiki ba, to sai Allah ya tsine ma albarka. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, babu wata ibada da za yi Allah ya karɓa, ko ta farilla ko ta nafila, duka Allah ba zai karɓa ba. Hatta yudkhilahu jahannama, har sai Allah ya sanya jahannama. Kaji duk waɗannan kaɗan daga cikin hadisai ne waɗanda suke ba mu tsoro game da wato lamarin shugabanci da jagoranci. Da jagoranci amana ce, riƙo amana ne Allah ya baka, ka riƙe wannan amana, ka yi abin da ya kamata, abin da kake iyawa ka yi, abin da ya ƙarhinka kuma Allah ta'ala ya san ya yi ƙarhinka. Na kakka zamanto mugu, kakka zamanto azzalimi, kakka zamanto kama karya. A ka yi ƙoƙari ka kamanta adalci ga waɗanda kake shugabanta. Muna ganewa ko? To saboda haka kenan wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man istamala rajulan ala isaba, duk wanda ya ɗauki wani mutum aiki akan wasu jama'a, ka naɗa shi ne jagoran wannan mutane din, wani aiki za a yi sai ka ce ga shugabansu. Wa fihim man huwa arda lillahi anhu, a cikinsu kuma akwai wanda yake ya fi dacewa da shi, amma sai aka bashi. Ya bi zama yardaddan Allah subhanahu wataala, amma sai aka hana yardaddan Allah, aka ba wanda ba yardaddan Allah ba. Faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minina, wannan ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah, ya ci amanan mu'minai. Saboda haka kenan shi shugabanci da muke ganin shi amana ne, kuma abu ne mai sauƙi, abu ne mai wahala. Abu ne mai sauƙi in kayi adalci, abu ne mai wahala in kayi zalunci. To kuma wajibi ne, dole ba a rayuwa dole sai da shugabanci. To duk wanda Allah ya ba shugabanci to ya kamata yi mi ya adalci, ya kyautata ma talakawa, kada ya zalunce su, kada ya cuce su, kai ya karɓe masu kayansu, domin wannan Allah subhanahu wataala ba ya son haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda haka ya mutu yauma ya mutu, ya zo mutuwa ranar mutuwa, ba na abin da manzo Allah yake nufi mutuwa ta riske shi Alhali yana mai ha'inci, yana mai yaudara da cin amana ga talakawan shi, bai tuba ba har ranar mutuwan shi, yana nan kan bakan shi na cuta da zalunci, to Allah subhanahu wataala ba zai bashi aljanna ba. Kenan hadisi yana nuna mana haramcin cutar talakawa, haramcin ha'inta talakawa da kuma haramcin zalunta su. Haramun ne shugaba ya zalunci talakawa, ya karɓe musu dukiyoyinsu, ko ya zubar da jininsu, ko kuma ya ci mutuncinsu, ko kuma ya ainihi hana su biyan bukatunsu. Duk abin da yake na biyan buƙata ne duk ya hana su, ko kuma ya hana masu abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi gare su na ainihi dukiyan Allah subhanahu wata'ala da Allah ya mika mashi, wanda za ta taimakawa akan gudanar da rayuwa, kawai duk ya hana gaba ɗaya. Sa'an kuma ya bar ƙoƙarin sanar da mutane abin da yake haƙƙinsu, abin da yake dole gare su na al'amarin addininsu da al'amarin duniyarsu. Shugaba duk komi da komi ga hannun shi Allah ya miƙa shi. Kamar yadda aka miƙa ma lamarin ka samun mu mutane yadda za su karatun zamani, su samu aiki, su samu sana'a, haka aka ɗora ma dole ka karantar da mutane addininsu. Kakka raba, kakka bambanta, ka harka addini malamai su je su yi ta abinsu, harkar kuma ainihi duniya a'a, duk gaba ɗaya ga hannunka yake. Sai Allah ya tambaye ka a zamanin da kai mulki shekara ta kaza ko shugabanci da kai, waɗanda suke ƙarƙashinka duk ka gwada masu duniya, duk ka yi ta tattara su kana ta ba su labarin duniya, ka taɓa tara su ko kasa aka tara su a gaya musu abin da Allah ta'ala ya wajabta musu, abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba? Duk amana ce Allah ya baka. Dole ne sai ka sanar da mutane lamarin addininsu da kuma lamarin duniyarsu, da kuma watsi da dokokin Allah subhanahu wata'ala ba a zartar da su, da kuma yin watsi da tsawatan mutane maɓannata masu kawo ɓanna, waɗanda za su mata mutane tauhidi, su bata mutane aƙida, su bata ma mutane addinin gaba ɗaya, su bata ma mutane ɗabi'u masu kyawu. Haƙƙin shugaba ne ya tsawace su, ya maganin su, da kuma ainihin tozartar da duk cuta. Duk waɗannan abubuwan in ba magana a kansu, in shugabanni ba su kula da su, to suna cin amana talakawansu. Da watsi da jihadi idan ya kama, banzatar da shi da tozartar da shi da sauran abubuwa waɗanda suke amfani ne. To kowane ɗaya daga cikin wannan shugabanni ba su yi aiki da shi ba, to sun zalunci talakawan, sun ci amanarsu. Haka ma a shugabantar da wanda bai kamata a shugabantar da shi ba, wanda bai iya aiki ba a ɗora mai wannan aikin, wanda bai tsoron Allah subhanahu wataala zai zuwa wannan ma'aikatar da ya bata ta gaba ɗaya, da ya koya mutane cuta da cin amana da bata ƙasa. Irin wannan ba a ɗauka shi. Duk wanda ba ya da kishin ƙasa, ba ya da kishin addini, to ba a jagorantar da shi, ba jagora ba ne, ba shugaba ba ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuka hito da shi. Ana sa wanda ya cancanta, wanda ba abin da ke gaban shi banda ya kawo ma ma'aikatar da aka sanya shi aiki ci gaba. Din ya ga wani malalaci ma cikin ma'aikata, ya ce da Allah a hidda mai wani, a raba shi da wani, saboda zai bata mai ma'aikata. Amma yanzu sai ka ga wata ma'aikata, babban direktar ɗin ma'aikatar tsoron wasu yake ciki, saboda yan uwan wasu manya ne, su ta lalata, su ta shirme, su ƙi mai da hankali su yi aiki, ba ya masu magana, saboda in ya matsa masu shi ma na iya tada shi. Kaga shi ne babba amma kuma yana lallaba su, saboda suna da ɗarmin gindi. To duk wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin cin amana. Duk wanda aka san bai iya aiki ba ko ba ya aiki, ya iya amma ba ya wasa ta yi yawa, sai a sauke shi a sa wanda ba ya da wasa, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba a cikin rayuwarsu, zai kiyaye masa addinin su, sa'annan kuma ya kiyaye masu me? Ya kiyaye masu mutuncin su, ya kiyaye masu ci gaban rayuwarsu. To duk wanda bai yaka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah subhanahu wataala ya haramta mai aljanna. Haramta aljanna kuma kaga kafirai ne Allah ya ce ma haka nan ba. Idan wannan ya nuna cewa lalle wato mutum ya yi shugabanci ya ƙi gyara matalakawa, to ba ƙaramin laifi ba ne, tunda haka ce Allah ya haramta mai aljanna. Alƙur'ani wa Allah ya ce haramta ma aljanna: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai aljanna, sai mai shirka. To saboda haka tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗi wannan magana, to lalle ya nuna laifin babba ne ƙwarai. Saboda shugabanci ba wani moriya ne na rayuwa ba. Wato shugabanci a addinin mu ya nuna mamu cewa hidima ce, aiki ne tukuru, wahala ce, ba wani abu ne na jin daɗi. Jin daɗi ne, ina da kyau a ce kai ne jagoran mutane, kai ne jagoran al'umma, kai ne shugaban ƙasa, ko kuma kai ne wani minista, ko kai ne wani babba, ko kai ne gwamnan jiha. Abu ne mai kyau, domin in ka kiyaye ka yi abin da Allah yake so ka yi, to matsayin da za ka samu ya na talakawanka wurin Allah. Aka ai ba ƙaramin abu ne. In kuma kai wasa, ka zo kai ta wasa, kai ta shirme, kake baka san ma bukatunsu ba, baka taba biya ba ruwanka da su, to ranar alkiyama kana ganin talaka za su ta yi su barka. Kana talakawa na ina za ku? Allah ce ai ka cuce su, cin amana su kai, su ta aljanna. Su ma talaka ba dan an cuce su ba ne, saboda sun yi aiki mai kyau. Ba cutar wannan za a biya ka cutar da aka maka. In kai ma ba ka da aikin ƙwarai, a ce ka tsaya da kai da shi duk ku tsaya nan wurin. Sai in ka ji tsoron Allah, sai in ka bi Allah, ka zama kana da halaye masu kyawu. Ba wai zalunta ba kawai, ba shi zai sa dan an zalunce ka ka tai aljanna ba. A kayi aiki na ƙwarai, kai ma baka zalunci mutane ba, baka cuci mutane ba, baka yaudare su ka ha'ince su ba, shikenan. In duk baka yi ba kai, to shikenan sai ka wuce. Duk wani talakan da bai haka ba sai ya wuce, saboda yayi biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Wa Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira lamunci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci wani abu daga al'amarin al'ummata, wani abu ko yaya ne ya shugabanta, ma'ana kowane irin shugabanci ne aka baka, ko mun kankanta shi, ko da 'yan mutane ne kaɗan, gomomi ko 50 50, 100 100 haka, ba dai su da yawa, ba gari ba ne aka baka, wani ɗan gungu ne kai ne ke jagoranta su. Fa shaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, ya kawo masu wahala da tsanani. Fashquq alaihi, yadda ya tsananta masa Allah ka tsananta mashi, yadda ya matsa masa Allah ka matsa mashi. Wannan addu'a ce ta manzo Allah, kuma tana nan tana bin duk wanda ya matsa ma talakawa, duk wanda ya cuci talakawa ya kuntata masu, to addu'a tana nan. Da zaran ka kuntata din, ka kawo ma talakawa wahala, to shikenan addu'a manzo Allah za ta hauka. Ko kana mulki Allah ya gama ka da wahala, ko in ka kare da abin da ka tara na cutar talakawan gaba ɗaya, bayan shekara ɗaya sai a ganka an goyo ka bisa moto, duk motocin sun kare, a duk komi ba kada, kana ma yawo kana neman wurin wa za ka yi baka na abincin da za a yi maka yau gidanka. Addu'a ce karɓaɓɓiya, addu'a ce. Cikon hadisi manzo Allah ya ce, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Allah kuma duk wanda ya shugabanci wani abu daga cikin al'amuran al'ummata ya sauƙaƙa musu, bai matsa musu ba, bai tsananta musu ba, Allah ka sauƙaƙa mashi. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man waliya minhum shay'an, duk wanda ya shugabanci wani abu daga al'ummata, fa shaqqa alaihim, ya matsa masu, fa alaihi bahlatullah, bahala Allah ta tabbata gare shi. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aiki Allah, wa ma bahlatullah, menene bahlatullah? Qala la'natullah. Manzo Allah ya ce tsinuwa Allah. Saboda haka wannan hadisi dalili ne da yake nuna cewa lalle ya zama wajibi akan shugaba ko akan gwamna ko akan ƙaramin gwamna ko akan magajin gari ko duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba matsayi, to ya sauƙaƙa ma talakawan shi da yake shugabanta al'amuransu. Wajibi ne ya kawo masu rangwame, ya kawo masu sauƙi. Duk abin da zai zamantowa sauƙi ne to ya neme shi, ya ƙoƙarin kawo matalaka. Da abin da yake wahala ne, tsanani ne, kunci ne, tsanantawa ne, nisantar da wannan abin daga talakawan shi da yake shugabanta, ya mu'amalance su da yafewa, ya mu'amalance su da kau da kai. Duk lokacin da A gaban shi zai ga akwai ga wahala, ga tsanani, kuma ga mi, ga rangwame, to sai ya ɗauki mi, sai ya ɗauki rangwamen, saboda yana shugabantar mutane ne. Haka ya kamata. Wajibi ne a haƙƙin shi da Allah subhanahu wataala ya bai shugabanci, to ya taimaka ma talakawan shi, ya sauƙaƙa musu ga abin da zai jawo musu wahala, ya jawo musu talauci, ya jawo musu rishin aiki, ya jawo musu yunwa, to ya kamata ya nisanci wannan abin. Me yasa? Saboda kai kawo musu kunci. Domin duk wanda ya matsa, manzo Allah ya ce Allah ya matsa mashi. To in ka matsa, ka ga menene? Kai kuma kowa so yake samu sauƙi wurin Allah. Kana son sauƙi, ka sauƙaƙa ma waɗanda kake shugabanta. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Hadisi na 1402. Malam ya ce wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karbo shi ne daga Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, idza qatala ahadukum, idan ɗayan ku yayi fada da shi da wani, falyajtanibul wajha, to ya kaurace mu huska. Idan kana daru kana fada ya kama ba yadda za ka yi, to kakka bugi huskar shi. Kwada shine qital, ba wai kashewa ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kenan wannan hadisi dalili ne akan haramta bugun huska. Muna ganewa ko? Ko da noshi ko kuma da mari. Ba marin huska, bai da kyawu. Hatta cikin zartar da doka daga cikin dokokin shari'ar musulunci ba a bugun huska. Ka ta wurin jihadi ma ba a bugun huska, saboda huska wato abu ce mai daraja, kuma ita ce matattarar kyawun mutum. Dukkan mutum yana nan cikin huska. In mutum ya rasa kyawu ga fuska, to ba inda yake da kyawu. Dukkan mutum, to da an ce fuskar shi mummuna ce, to ko ina ma mummuna. To da nan ne wurin kallon. Awa, in kana kallon mutum yana da kyawu, sai ka ji kana jin daɗin kallon shi. To haka ba da shi yaya kuma gaɓoɓin da ke cikin fuska rauni ke gare su, da ka bugu yana bata su. Shi yasa ta matarka aka ce kakka bige ta, wala tadribil wajha, kakka bige fuskan matarka in kana abin nan, kakka mare ta, saboda wannan fuskan ita ce makallarta, wadda in Allah ya sa ka rabu da ita, wani ya ce yana son ta, to ka bata fuskan. Tunda kai ba ka san fuska, akwai mai so muna ka bar ta ta je gidan wanda zai lelanta ya tarairaye ta, tunda kai ba ka da baka san darajar ta ba. To wa abin yin fuska yawa, kuma ba a samun mace ta ɗirka ta jibga, ka ji ɗib ɗib ana bugunta, ko da bulala, kaga duk an fasa mata jiki gaba ɗaya, ba da kyawu. Duk zuciya ce ke ɗaukan mutum. Kuma sai mutum ka ga daga baya zo yana lallaba ta, da Allah ki yi haƙuri. To me amfani wannan abu? Abin da ka san sai ka yi nadama kan shi, kuma sai ka kashe kuɗi kan shi, sai ka yi ta yawo, kuma ba ka jin nauyi a ce ga kara ko matarka kai ka ba ta kashi, duk jikinta ko ina jini ne. A yi ta gwadin ka cikin likita, a ce hanzu akwai irin wannan mazan wanda suke ba mata kashi irin wannan kashin. Kashi mai sauƙi yake badawa, domin ita mace ba wannan zahin bugun ke gyara ta ba. Ita mace koya ka buge ta, to tana jin kenan kamar ka rage santa, kamar ƙauna ta fara ragewa. Muna ganewa ko? Wannan bugun bai sa ta daidaitu, ta gyara. Bugu irin wannan mai tsanani, ko ya kai mata, tana jin zahi. Yanzu yau kai masoyinta, kai ne ke bugunta. Shi bugun ba so ake a fasa mata jiki ba, so ake ta kwanta ta yi jiya ba, so ake a ladabtar da ita, a koya mata fa abin da ta yi ba daidai ba ne, to kuma an saka mata da irin mugun aikinta. Abin da ake so ta gane ke. Saboda ai ita tunaninta ba yadda za ka ɗaga hannu ka bige ta, ba yadda za ka ɗaga bulala ka bige ta. To yau ga ka da wata bulala, bulala ma ba mai irin fasa jiki ba. In ka gama ta misali tana yawan kangare maka, tana wasu abubuwa, sai ka tanadi bulala ta yara. Ko malamai cewa suka yi hannun riga haka, da hannun riga ga wannan in ka bige ta da shi zahi take shi, tana jin haushi. Yanzu kai ne kake tattara riga ma kana bugunta saboda Allah.
Muna ganewa ko haka manzo mun karanta hadisi rana ya ce wa qitaluhu kufrun, fada da musulmi kafirci ne. To kamawa take yi, kuma in ta kama aka baka haƙuri da Allah kai. In ya kama kai fada da dan uwanka musulmi, ba daga kai sai shine ba kowa ba, kuma yana neman rayuwarka ne, kaga wannan dole ka yi me? Dole ka kare kanka. To amma in ta kama kuma cikin mutane aka baka haƙuri, kai haƙuri. Ba wani kaskanci ba ne, ba wani wulakanci ba ne, kuma ba rena kazaye ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu ikon yayi abu kuma ya yafi, shikenan Allah zai mai sakamako kyakkyawar rana alkiyama. Kana da damar ka tsaya ku yi daru, ku yi bige-bige da shi, kana ma iya bige shi ka kai shi har ƙasa, amma an baka haƙuri an ce ba girman ka ba ne, shikenan sai ka ce to shikenan. Saboda haka asalin wada baya da kyawu, amma in ya kama, Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, mu'minai ne amma Allah ya ce suka yi wada, fa aslihu bainahuma, ku yi sasanci tsakaninsu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Kaga kenan akwai yin wada tsakanin mutum da mutum in ya kama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Allah daidaita mu al'amuran. Hadisi na 1403. Wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan qal, da gare shi Allah ya kara masa yadda ya ce, lalle wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ausini, ya ce kai mani wasiya, ka bani umarni. Qala la taghdab, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka bata ranka. Wa raddada miraran, sai ya maimaita yana mai maimaitawa, ya ce ka kare mani wasiya. Qala la taghdab, zala ya ce kakka bata rai. Akhrajahu al-Bukhari. Kakka yi fushi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ya yi hani daga yin hushi kenan. Abinda hadisi ya yi hani game da shi shine aiki da hushi, amma hushi ai ba ya hana mutum ya yi shi. Bacin rai, abinda ake nufi cewa kakka yi aiki akan abinda bacin ranka ya sa kaka yi. Bacin rai shi ke sa bugu, bacin rai shi ke sa mari, bacin rai shi ke sa saki, ko ba haka ba? Bacin rai shi ke sa gaba. To irin wannan bacin rai shine ba a so. Bacin rai shi ke sa zagi, shi ke sa ka zagi uwan mutum, ka zagi uban mutum, ka zagi kakannin shi, ka zagi dangin shi ma gaba ɗaya, ko ba haka ba? Duk fushi ke sa wannan. To in ka yi fushi ka riƙe kanka, shine manzo Allah yake magana, la taghdab, kakka yi aiki da abin da fushi ya saka. In fushi ya saka ka zagi mutum, kakka yi. Shi ma mun karanta ko cewa idan mutum ya yi fushi ran shi ya ɓaci, in yana tsaye ya zamna, in yana zanne ya kwanta, ko ba haka ba? In ba ya da arwalla ya je arwalla, zai kashe wannan zahin da ya tashi a cikin jikin shi. Da saboda haka kenan hadisi abin da yake nunawa, ɓacin rai dole ranka ya ɓaci. Don kana mu'amala da mutane dole wani ya ɓata maka rai, amma ba a so ka yi aiki da ɓacin rai. Kuna ganewa ko? Yawwa. Abin da ɓacin rai zai haddasa maka na zage-zage da cin mutunci da wulakanci. Yawwa, in ranka ya ɓaci kaga an ɓata maka rai, ka yi fushi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shedan ne yake zuga ka, shikenan. Amma aiki da fushi, na'am,
Bata mai rai kawai ya kwana ya ƙare.
Eh mana, ko ka bar gidan ma, ko ka yi ta ka bar gidan in ranka ya ɓaci, in tsakaninka da matarka ne, sai ka yi ta ka bar gidan, ka je wani wuri ka yi zaman ka, ka je wani wuri inda za ka samu abokanka inda ake ta dariya, ka je a yi ta dariya, ka mamance da wannan abu. To mata suna jin haushin wannan abu. Shaidan ya zuga so suke, kai ma shaidan ya zuga ka, duk ku burkice ku lalace. To in ka yi ta sai ka tana jin haushi, ka dawo in ba tsoro ba. Shikenan sai ka ce ka sai ka ƙyale ta. Da kai nake ba ka jina, ka dawo in ba tsoro ba, ka dawo sai ka yi ta kabar gidan, ko kuma ka tashi ka bar wurin. Insha Allah tunda ka bar wurin, shi hucewa za ya kai maka huci. Amma inda yana wurin kana wurin, Ko shiru kai, to sai ya ɗauko wata magana wadda za ta fusata ka. To ka bar wurin, ka ƙyale shi kawai. Abin da hadisi yake nuna mana kenan, dole ran mutum ya ɓaci, amma abin da ba a so shine ka yi aiki da ɓacin rai. Allah ya kiyaye mu. Hadisi na 1404, malam ya ce wa an Khawlat al-Ansariya, an karbo shi ne daga Khawla Ansariya radiyallahu anha qalat, yarda Allah ta kara tabbata a gare ta, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi, lalle wasu mutane suna kutsawa, suna yadda suka ga dama a cikin dukiyan Allah bai ghairi haqq, ba da haƙƙi ba. Walahumun nar, wuta ta tabbata gare su yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisi dalili ne akan cewa haramun ne akan wanda bai cancanci wani abu na dukiyan Allah subhanahu wata'ala ba, wato ma'ana bai kasance ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ayyana su ba, su karɓi wannan dukiyan, su mallaki wannan dukiyan, to bai kamata ya amfani da dukiya Allah. Su dukiya Allah shine zakka da kuma baitul mal. Ai dukiya ce ta Allah ko? Dukiya ce ta Allah da Allah ya ce duk wani wanda ya dace a bashi a bashi. To hadisi dalili ne akan cewa lalle bai kamata ba wanda bai cancanci ya ci dukiya Allah ba ya ci ta ba. Duk wanda ya ci dukiyar Allah subhanahu wataala alhali baya daga cikin waɗanda ya kamata su ci, to dan wuta ne ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. Cewa amfani da wannan dukiya din yana daga cikin sabon Allah subhanahu wataala, sabon Allah da zai kai mutum wutar jahannama. Muna ganewa ko? To saboda haka kenan dukiyar Allah ana ɗaukar ta a ba da ta ne ga wanda ya dace, ga wanda yake da buƙata. Muna ganewa? Yau dukiya Allah ta zakka da dukiya Allah ta baitul mal. Baitul mal shine asusun ƙasa, dukiya wadda take hannun gwamnati, kowa yana da haƙƙi a cikinta, amma ba wanda ake ba sai mai buƙata, wanda yana son kuɗin magani ba ya da hali, abin ya yi ƙarin shi saboda talaka ne shi. Talaka ne wanda yake rayuwa akan jikka guda 300, jikka 2 kullum rayuwar shi. Sai aka ce za a mai aikin likita, ko za a ma matar shi, ko za a ma ɗan shi ko ƴar shi, ko za a ma mahaifin shi ko mahaifin shi, ko za a ma wani na kusa da shi, amma ana buƙatar miliyan 5. Ina za a samun ta? Kaga dole ya ruga da gudu ya je wurin gwamnati ya ce a bashi cikin dukiya Allah subhanahu wataala. Kuna ganewa? Awa kenan ire-iren su su ake ɗauka a ba, ba wai a ɗauka a ba masu ƙarfi ba, je su ta shashanci su shegantaka, ba su da buƙata, kuma su ma suna iya yi ma kansu, amma kuma sai a ƙara musu ƙarfi. Addinin musulunci ba haka nan ba ne. Allah kiyaye. Saboda haka kenan bai dace ba mutane su zanki kutsawa suna wargi suna wasa da dukiya Allah subhanahu wataala, da kuma ainihin yalwatawa daga ɗaukar dukiya ba tare da buƙata ba, ba tare da cewa abin da suka ɗauka su yi da shi ba ya kamata ba. Muna ganewa ko? Idan sun zamanto shugabanni ne, to an halatta musu gwargwadon abin da za su ɗauka cikin wannan dukiya, gwargwadon bukatarsu, gwargwadon albashin da aka yi masu. Saura kuma sai su ƙyale su barta, zan ki amfani da ita ga abin da zai amfani ƙasa, ya amfani talaka, ko in talaka ya zo mai irin wannan buƙata da muka faɗi a bashi, shine kawai. Muna ganewa ko? Amma dukiyar ƙasa ba ɗaukar take ta watan da ba ta rabawa ba, ta wasa da ita ba, ta kashewa ba. Ana tsare ta ne, kuma rowa ake da ita, rowa ake, mako ake da ita, kamar yadda kake mako da dukiyarka ba ka san ka ba da, sai dai tunda Allah ya ce ka ba da ka ba da, to haka ake so ka matse, ka tsuke bakin aljihu. Dukiyar ƙasa tsuke mata bakin aljihunta ake, ba a wasa da ita, ba a taba ta sai abin da zai dawo da amfani ga talaka, abin da zai kawo ci gaba ga ƙasa kada yake yi.
Ba za a ɗauka a yi ta rabawa ba, a yi ta sayan abubuwa ba waɗanda ƙasa ba ta da buƙata. In aka sau su, ƙasa ba ta san, talaka bai san amfanin wannan abubuwan ba, ba a yi. Sai dai a yi ta yi abin da kullum talaka zai ga amfanin shi, kullum talaka zai ci amfanin shi. Da haka ake yin amfani da dukiyar ƙasa. In ba haka ba, in aka yi amfani da ita ba haka ba, to Annabi ya ce falahumun naru yawmal qiyama, wuta ta tabbata ga waɗanda suka yi amfani da dukiyar ƙasa ba da haƙi ba ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. Ko sauran lokaci?
Minti 5 ya saura a kira.
To a tsaya haka nan ko. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara.
Masha Allah. Allah saka.
Nan ma ya kamata mu yi sanarwa, mutane a zanki tambaya da Allah na karatun da muka yi.
Gaskiya ne.
Mu yi ƙoƙari mu zanki yin tambaya cikin karatun da aka yi, inda mutum bai gane ba yi tambaya, amma karatu daban, tambaya daban, bai kamata ba. Wannan yana ɗauke hankalin mutane daga karatun da aka yi. Mun yi karatu misali yau kan shugabanci ko, to kamata ya yi ta tambaya kan wannan. To sai ga an zo ana tambaya kan wasu abubuwa can daban, su sa ma duk wanda ya zo karatun ya mamance karatun da aka yi. Amma aka yi tambayoyin sai ga karatun ya shiga cikin zuciya, ya ba da ma'ana. Yawwa, sai ga kaman abinci ne da ya sha kayan miya, ya sha binnan gishiri, ya sha magi daidai da shi, ya sha nama mai kyau. In ka ci shi da Allah ya za ka ji hannun sama abin da kai maka. Ji jikinka gaba ɗaya ya amsa, ko ba haka ba? Ko ka sha wani lemu mai daɗi, ko ka ci wani gasasshen nama, ya kake ji da Allah? Ran za ka jin ƙiyamun laili 100%.
Eh, ko akwai.
Haka ake so in ka zo makaranta karatu ya ratsa ma jiki har gobe, har rana ya ce ma kana riƙe da shi. Amma sai an yi haka ba, in ba haka ba, karatu daban, tambayoyi daban, sai a manta karatun, sai ga an tashi da tambayoyin.
Ya yi, eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Assalamu alaikum. Garto Allah.
Salam.
Wanda yake tambaya ya ce in ya zamanto wanda ya fata ya sa shi ya hushi, in ya zamanto awa a ce munafiki ne, har shi ma ɗin mutum zai ƙyale ko a'a ya ɗauki matakai kan shi? A wanzu misali wani ne ya sa shi haushin, sai ya zamanto munafiki ne, to zai danne zuciyar tashi ko kawai?
Ya ce idan wanda ya ɓata maka rai munafiki ne, shi ma ƙyale shi za kai ko a'a mataki za ka ɗauka game da shi? Wa ya san munafiki? Ha? Waye munafiki? Saboda ka kowa ya ɓata ma rai, abin da aka so ka yi haƙuri. Yawwa. Duk lokacin da aka ɓata maka rai, in dai ba addini aka taɓa ba, dokokin addini da aka taɓa ana wasa da su, to nan ma ba faɗa za ka yi ba, bayani za ka yi wanda ya kamata ka kare addinin daga taɓa shi da aka yi da suka shi da aka yi. To haka ma duk wanda ya ɓata maka rai, ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka, shine abin da hadisi yake magana. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ya ce kuma da kuka ce in matan mutum ta ce in baka ji tsoro ba ka dawo, to kawai shi gani wai kawai sai ka ƙyale ta, ta kaya maka wannan magana ta cewa in ba tsoro ba a dawo.
Ya yi hushin kenan. Ai halin hushin kenan. Ka ta yi ka bar ta, ita kuma ƙara fusata tana in ba tsoro ba ka dawo. To kuma sai ka ce kamar akwai reni tsakaninka da ita. Ha? Matarka ce fa. Ta yi maka abin da ya yi wannan. Baka ɗauke shi reni ba sai wannan. Saboda haka kenan ba wani abu ne, ƙyale ta kake ka, saboda shaidan ne yake ƙara zuga ta.
Ƙwarai, gaskiya.
Ita so take kuma lokacin ka yi nadama, in ka dawo ita ma ta yi nadama. In ka dawo ka biye mata, ƙarshen ta ka ce ka rabu da ita. Kuma ka dawo kana cewa wallahi cikin hushi na rabu da ita. Ita ma ta yi ta kuka. To cikin kuwa za a ceto? Kai kana cewa cikin hushi, ita kuma tana kuka tana cewa wallahi ita a yi haƙuri. Kaga maimakon a yi wannan, kai ka ce cikin hushi ne, ita kuma tana kuka an sake ta, ka taya ka kawai ka ƙyale ta.
Gaskiya.
Amma an ka ce reni ne, bari ka dawo ka ga me za a yi, kashi za ta baka ku. Ba san me kuka yi ba, to amma abin da zai faru an ka dawo sai kowa ya sani.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Bin ba bisa kan darasi ba ne.
Bismillah.
Da wanga ya ce wai ana
Muna ga dan mutane dai su riƙe da kyau.
Yawa, wanga ya ce wai ana iya yin sallah ƙarfe 3:30 ta la'asar.
Ga yanzu wai ana yin sallah ƙarfe 3:30. Yanzu ba a yin sallah ƙarfe 3:30, da sauran lokaci, ko ba kwata ba a yi, ko ba goma ba a yi.
Wajen 4 ma lokacin ke shiga.
Sai wajen ƙarfe 4 lokaci ke shigowa. Kenan kaga akalla dai ma ka tada ta ƙarfe 4. Haka in kai sallah ƙarfe 3:30 lokaci bai yi ba.
Gaskiya.
Sai ka sake sallah. Mutane da yawa suna yin sallah ba daidai ba.
Gaskiya.
Ya kamata a gyara. Yawwa, 3:30 lokaci bai shigo ba, balle ma a kira sallah. Ba kwata ma bai shigo ba. In ka diba inuwa ka za ka ga bata kai tsawon ka ba.
Gaskiya.
Duk lokacin da inuwa ka bata kai tsawon ka ba, to lokacin sallah la'asar bai yi ba. Amma in kaga ta kai tsawon ka kuma ta ma dan ƙara, to lokacin sallah la'asar ya shigo. Na'am.
Wanda yake tambaya ya ce yana sai da kaya.
Yawwa.
Yana sai da kaya haka, wani bi ya wuce, to wani bi sai masu shan giya sai su kirawo shi ya saida. Ya ce in ya saida masu ba komai, shi kawai saida ne yake wuce.
Kayan?
Kayan haka, kaya ba na saban Allah ba, kayan da haja shi da yake saidawa.
Ya ba wani abu. Ya ce yana sai da kaya, wani lokaci sai mashaya giya su kira shi, ko yana iya saida musu. In dai ba kayan shan giya ba ne kai ma kake talla. Kaya ne kake saida, misali kana sai da kayan jiki ko takalmi ko sabuni, haka wannan duk sai ka saida musu. Koko?
Haka.
Saboda wannan duk bai shahi giya ba. Kuma dan ka saida musu ba taimako za su nema da shi su ƙara shan giya ba.
Gaskiya.
Yawa. Da abin da ba zai ƙara taimaka musu sha giya ba, to ya halitta ka saida musu shi. Na'am.
Shi kenan, sai bar addu'a ga wani dan uwa da yana a gari wanda yake akwai matsaloli tare da inda yake bar addu'a gare ku.
Ya isa kawai a bar shi. To akwai wani bayan Allah da yake bara addu'a inda yake akwai matsaloli, shine yake bara addu'a Allah subhanahu wataala ya mashi maganin wannan matsala.
Amin.
A kira sallah. Assalamu rahmatullah.
Malam, wannan tambaya ya ce idan mace za ta yin sallah dole ne ta cire wandonta na ciki koko?
Saboda me?
Haka dai.
Wai idan mace za ta yin sallah dole sai ta cire wandonta na cikin jikinta? Saboda me? Sai in baya da tsarki. Kuma matuƙar dai yana da tsarki, me yasa za ta hidda? Na'am.
Yawa, sai tambaya ta biyu malam, makoci da makoci ne, to sai guda ya ci kuɗin banki, sai suka sanya wannan plaka ɗin tasu kenan gidan na sayarwa ne, ko ya halitta shi makocin ya sai gidan?
Ban gane ba.
Kamar makoci da makoci ne, to sai makocin guda sai ya ci ya mashi bashi ga banki, to sai suka kawo wannan plaka da suke sanyawa.
Su banki.
Banki ba, sai suka laƙa, to shine sai makocin guda ke cewa ko ya halitta shi ya sai gidan?
Makwabci da makwabci ne, guda ya ci kuɗin banki, to sai banki ta buƙaci kuɗi, shi kuma baya da kuɗi, sai ta zo ta liƙa a sanarwa cewa gidan shi na saidawa ne. Ko ya halitta makwabcin ya sayi? Ya halitta. Tunda ita gwamnati ne, ita banki neman haƙƙinta take yi ko? Tana neman haƙƙinta, saidawa za a yi, ta yadda haƙƙinta in ya kai, in ma bai kai ba dai ta cikin kaddarori ne. Ya halitta. Ya halitta, babu laifi. Kuma ya dama shi ya kamata ya sayi shi, tunda shi yana bin shi kuɗi da yawa, baya da hali. Kamuwa ce, a musulunci akwai kamuwa ko? Ba mun yi karatun kamuwa nan wurin ba? Wanda yake bin ka bashi yana yi maka kamuwa. Kuma makwabci dama wa ya kamata ya sai gidanka ba makwabcinka ba. To amma abin zai kawo hatsaniya, ya kawo gaba da sauransu, sai ka bar shi, ka bar shi, ka bar gidan da banki ta saida ma wanda take so, saboda makwabcinka ba zai ji daɗi ba a ce an mai kamuwa an saida abin shi kuma kai ka sayi. Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Na'am.
Na'am, sai tambaya ta ƙarshe.
Hadari ya taso, Allah ya kawo mai albarka.
Amin summa. Wannan malami tambaya yake cewa matarsa ta ce mishi idan ya ci kaɗan halak ya sake ta, sai ya yi haƙuri bai sake ta ba, to ya halittin sa yake?
Akwai aure mana.
Mace ce ta ce ma mijinta in ya cika dan halaka ya sake ta. Shi kuma ya nuna shi dan halak ɗin ne, bai sake ta ba. Dama dan halak ne ai. Wai yaya akwai aure tsakanin su? Akwai aure mana. Ai aure ga hannun shi yake. Igiya aure ga hannun wa take? Yawa, dan mace ta ce na ƙarar zama da kai, duk maganar banza ce. Saboda kai ne zaka cewa da ka ce ka ƙara zama da ita, to shikenan. Amma ita tunda ba ga hannunta abin yake ba, mi za ta yi? A lokaci akwai, muna da lokaci ai. Lokaci bai yi ba ai. Sai hadari ya taso ai dole sai lokaci ya yi ko? Tunda an riga an fara, inda da magariba ne hadiri ya taso, kaga sai a hari da isha'i. Muna karewa kowa ya kama gaban shi. Shikenan. Na'am.
Assalamu alaikum. Wanga yake tambaya ko ya halitta wanga application ta kiran sallah da salula mutum ya zanki dibe shi.
Eh. Wa ko ya halitta mutum ya bi kiran sallah na salula? Amma dai asali bai halitta a kira sallah da salula ba. Bai halitta lokacin sallah a kunna kiran sallar salula ba. Bai kamata ba. In kuna son irin wannan kiran sallah, akwai mutane da yawa sun iya. Shi na cikin salulan sai ku ce wani ya zo ya zange maku shi. Amma kawai sai a kunna radiyo ko a kunna salula. Kuma an tashi ya kama, ba salula za ta yi ba. Wani za ya zo ya kama. Haka bai kamata ba. Saboda haka akwai masallatai da ake irin wannan, ba daidai ba ne. Yau, ko ya haƙuri da ladanin, ko da ba da daɗin murya. Dama abin da ake so a sanar kuma ya yi kiran sallar daidai. Yauwa, ko ce ake Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Aka ga ba daɗi. Ko ya haƙuri, ba dai ana ji ba lokaci, to shikenan muna. Amma kun zo ku sa ma mutane na'ura tana Allahu Akbar. Me wannan? Ku samu wanda ya iya. Gani ni na iya, kuma akwai ire-ire na sai su muku. Ba daidai ba ne. Na'am.
Sai ko ya halitta mutum ya aza ko shago ko ɗaki a saman masallaci?
Bai kamata ba. Ba aza wurin kasuwa saman masallaci ko jikin masallaci, duk ba ai. Haka jikin masallaci ko cikin hilin masallaci duk ba ai. Bare saman masallaci. Ba daidai ba ne. Amma wasu ƙasashe ana yi. Wasu ƙasa za ka ganin alimentation ce babba kamar Sudan. Nan sama kuma masallaci yake. Nan inda muke kawai shago ne. Masallaci yana can sama, nan sama ne za ka hau. Da mambarin shi da komai can sama. Sudan za ka yi ta ganin wannan masallatan. To ba daidai ba ne. Ba a kasuwanci cikin masallaci, yana ya zama cikin masallaci ai. Na'am.
Sai bara addu'a.
Amma in wajen katangan masallaci ne, can waje sai a yi. Saboda ai can waje ne, ba cikin masallacin ba ne. Da za a maido shagunan ƙohin cikin masallaci da bai ba. Masallaci ba wurin sana'a ba ne, ba wurin abin nan ba ne. Sana'a ana yin ta ne wuraren da suka mata. Masallaci wurin ambatan Allah ne subhanahu wataala. Wurin girmama Allah ne. Na'am.
Sai wata ba a fahimci.
Na?
Wata takarda ba a fahimce ta ba, sai sake.
To.
Sai bar addu'a.
Allah ya biya bukatu. Allah ya shaye mana hawayenmu. Matsalolin da muke ciki na 'yan kasuwa da aka tare kaya ba a bari su shigo sakamakon wasu abubuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin abin, ya kawo ƙarshen shi. Allah ya kawo fahimtar juna tsakanin 'yan kasuwa da kuma duwan da burgal. Allah subhanahu wataala ya rangwanta mana, ya kawo mana sauƙi. Lokaci lokaci muna ganin irin wannan jarrabawa sakamakon zunubanmu, mu tuba, Allah subhanahu wataala sai ya gyara mana. Allah ka yafe mana ya Allah, Allah ka ɗauke mana duk wata wahala, kawo mana ƙarshen ta ya Allah. Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana musulunci, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara taimakon mu da riko da dokarka ya Allah. Allah subhanahu wataala ka kashe muna addini ya Allah. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu haɗin kai, Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka ƙara mana son junanmu ya Allah, da taimakon junanmu da tausaya mu junanmu ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatunsu. Allah ka taimake mu da aiki da abin da muke karantawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.